Brother, kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Ya ayyuka, ibada?
Lafiya galau. Jiya ka kira ni, wallahi ina.
Hello? Kace me? Brother, kace me?
Na ce na ƙara ka kira ni da ina bacci ne jiya, to kuma na ƙara kiran ka bai shiga ba.
Wallahi na kira ka ne wai maka albishir, na ji an ce kun fara karɓan 77,000 bakwai.
Wallahi wanda ya faɗa ma ƙarya ne, har yanzu ban ga alert ba wallahi.
Ƙarya ne go?
A wasu sun ce sun gani, wasu kuma to ni in ban gani ba ka gani gaskiya ba zan iya ce ma gaskiya na gani.
Eh, gaskiya ba gani ba, amma kuma ai 77,000 bakwai ɗin ma equivalent kaman 18,000 ne a wannan zamanin. Tunda komai double yayi wallahi.
Ka gani shine wani ke buga.
Amma a haka kuma wasu.
Aradu ya ka wanke. Aradu ya ka wanke. Hello?
Na ce wannan 77,000 equivalent to 18,000 ne a wannan yanayin fa.
To ya za ka yi ne, brother?
A hakan kuma sai sokaci da wasu maganganu suke yi, kaza kaza kaza, wa ya mutu ya dawo. Dan an ɗan kare ya zama 77,000, dan sun ga ba 'ya'yansu ba ne a wajen.
Sai a hankali.
To 77,000 ɗin nan in da ka bi ka hau mashin ne wasu expensive ba sai dai ko.
Na rantse maka da Allah, brother, kaga tun da na shiga Kaduna. Tun da na shiga NYSC. A kowane wata sai na ƙara, wallahi sai na yi asaran kusan naira 25,000 ko sama da haka.
To ka gani.
Kowane wata.
To ka gani.
Ya ma fi Allah.
To ka gani. Har da kuɗin moto?
Gidan da na kama, ka san inda suka bani.
Eh.
Har ga Allah, ni ka san ba na son zama gurin da ga mata ga maza, ka gaskiyar magana rayuwa ba zai kyau ba.
Bare yi ba gaskiya.
Yau wato shine gida ne na je na kama na wani kai na daban a gefe. Wallahi naira dubu kusan 80. To kaga yanzu haka ina ma sai na shiga Kaduna ma zan je bar 80,000.
Gida.
To ka faɗa ma cikin 33,000 sau ɗaya kuma ma suka ba mu ba, ka san watan da ya wuce nan. A farkon watan suka ba mu lokacin muna cikin ka 33,000. To kaga lokacin ma ka yi lissafi transport ina kawai daga Gombe zuwa can, ka je ka dawo, naira nawa? Kusan dubu ai, ya kusa 40,000.
Ya kusa iya transport.
40,000 wannan ka je kawai 18,000, ka dawo 18,000, ka faɗa mun nawa.
Gaskiya wannan lamarin abun dubawa ne wallahi tallahi, amma mutane su ta wani mene, ni ban ga wani abun da 77,000 nan yayi ba fa.
Ni fa asali na ba kuɗi bane ba damuwa ta ba, NYSC certificate shine asali main damuwa ta. Kai ka sani ba da kamfanin da muke da ba.
To shine ai gwara ka je ka ta hustle ka ta kwadugonka, wallahi yafi maka in dai wai dan kuɗi da ka je NYSC. Amma su gaba ɗaya zuwa suna ta surutun su a banza, kaza kaza, me me me.
Su wanda suke magana, wanda suke proud da wannan 70 70 ɗin, ba su san kuɗi ba ne.
Ba san kuɗi ba ne, ba saba nema ba, ba su ake yi.
Yanzu haka a Kaduna ma ni yanzu haka ina ta neman shagon kafinta. Akwai shagon kafinta da zan je, kai ba ma shagon kafinta ne ba, shagunan kafinta.
Ai ko ni ma brother an naje NYSC nan double hustle dan yi, ni ne nan ni wallahi ba abin da baran yi ban dai dan samu kuɗi. Saboda ni wannan 70,000 din ba bai sele bare sole mun ido ba, saboda ba biya mun buƙata na dai yi ba. Wallahi dai ka kashe shi kawai just kawai for chicken change kawai.